أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis, wanda ya tara hadisai ingantattu, wanda kamar da ban gushe ba ina faɗa, kamar da mai littafin ya faɗa, duk wanda ya karanci wannan littafai ya kiyaye su yana aiki da su, to yana da abun haɗa cikin wurare da dama a cikin musulunci. Inda za mu tashi yau wato shine hadisi na shida, kuma wannan darasi shine darasi na shida. Wannan darasi shine na shida, kuma za mu tashi bisa ga hadisi na shida. Karatun ya daidai da rana Attanik landi kenan, wato 10 ga watan Sha'ban, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Abril, wato watan huɗu a 2019. Allah ya taimake mu, abin da za mu faɗa mu faɗi daidai, kuskuren da ya faru a ciki Allah shi ya fiye muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Alhadisu sadisu, hadisi na shida. An Abi Abdullah Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qal, an karɓo daga baban Abdullah Nu'man dan Bashir, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce: Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle tabbas halal bayyana take, an yi bayanin ta, babar komai cikin duhu ba, babar mu cikin duhu ba. Kuma wa innal harama bayyinun, ita ma haram bayyana take. Allah ya haramta abubuwa, ya yi bayani, bai bar mu cikin duhu ba, ya halatta wa'yansu kuma ya yi bayani, ya sanar da manzon shi, manzon shi ya yi bayani. An hana mu an su abubuwa, an yi mana izini, an yi mana umarni ga wasu abubuwa, an halitta mana wasu abubuwa. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, tsakanin halal da haram akwai wasu al'amurra masu rikitarwa, masu rikici, wanda baka da nafsi sarahatan ya halitta ma, baka da nafsi ya haramta ma. Kenan irin wannan abu la ya'lamuhunna kasirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane ba san waɗannan shubuhati ba, abubuwa masu rikici, da yawa daga cikin mutane ba san su ba. Faman ittaqa shubuhati, wanda ya kiyaye abubuwa masu rikici, wanda bai iya cewa halal ne, bai iya cewa haram ne, faqad istabra li dinihi wa irdihi, hakika ya kuɓuta da addinin shi kuma da mutuncin shi. Akwai wani hadisi wanda ke nuna cewa da'a ma yuribuka ila ma la yuribuk, abinda kake shakka gare shi to ka bar shi ka tai zuwa ga abin da baka shakka. In kana shakkan abin nan ko halal ne ko haram misali, to bar shi ka tayi ga wanda baka shakkan halaccin shi, ka nisanci wanda baka shakkan haramcin shi, shikenan ka huta. Wanda kake shakka bar shi. Wa man waqa fi shubuhati, duk wanda ya abka cikin abubuwan nan masu rikici, waqa fil harami, to ya abka cikin haram. Saboda in kana ganin ka yi amfani daga cewa tunda babu nafsi wanda ya halitta kuma babu wani nafsi wanda ya haramta, bari in aikata, to wata rana sai shi ɗan ya ra'ayita mama ka saba da aikata shubuha hakka aikata haram bayyane. Manzo Allah sai gaba da bayan cewa karra'i, kamar mai kiyo ne, ya ra'a wanda ke kiyo haulal hima, a bakin gona, a bakin hurumi. Yushiku an yarta fihi, ya kusa yayi kiyo a cikin wannan hurumi inda an ka gewaye, an ka ce kawai wanda ya shiga ciki kiyo, hurumi ne an keɓance shi, an hana ai kiyo ciki. To sai ka zo bakin hurumin kana kiyo, kana gewayen shi kana kiyo, to lalle ne babu shakka wata dabba ta ka za ta zabura ta shiga wurin hanin nan ta taɓa. In wata bata shiga, wata za ta shiga. Abinda aka kuɓuta gare ka, nisanci hurumin nan, shikenan baka yo kusa bale wata dabba ka ta shiga ta taɓa. To haka ne wannan abubuwa masu rikici.
Wanda ya nisance su to ya kuɓuta da addinin shi. Amma in yana gewayen su to ya kusa ya yi kiyo ciki. Ala, manzo Allah ce ku saurara, wa inna li kulli malikin himan, lalle kowane sarki wanda ya mallaki wani wuri haka to yana da hurumi inda bai son a taba, yana gewaye wani wuri ya ce ba a kiyo wurin nan, ba a taba shi, ba a taba itacen da a wurin. Ala, ku saurara, wa inna himallahi maharimuhu, lalle hurumin Allah inda ya hana ai kiyo shine abubuwan da ya haramta. Abubuwan da ya haramta, Allah ya haramta, to su ne hurumin shi. In ka shiga nan ka yi kiwo ka yi laihi. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mubga, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka karama, karama ce in an kwatanta ta da naman jiki gaba ɗaya, wata tsoka ce guda karama. Idza salahat, amma idan an samu wannan tsoka ta yi kyau, salahal jasadu kulluhu, gaba ɗayan jiki ya yi kyau. In dai an samu wannan tsoka ta yi kyau to jiki ko ya kyautata. Wa idza fasadat, idan aka samu wannan tsoka ta ɓaci, to fasada al-jasadu kulluhu, gaba ɗayan jiki ya ɓaci. Ala, ku saurara, wahiyal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. Idan aka samu mutum zuciyar shi bata da kyau, tana ba shi miyagun umarni, yana sai ya aikata duk abin da zai aikata na ɓanna, saboda zuciyar shi bata da kyau. Idan aka samu zuciyar mutum imani ya cika ciki, tana da kyau, ga rahama da tausayi, to sai mutum ya kiyaye ya zama na ƙwarai, bai kutsa ma abubuwan da Allah ya haramta, bai kutsa ma mutuncin mutane, bai kutsa ma ainihin jinin mutane ko haƙƙinsu, ba zai zalunce su ba in an samu zuciyar shi ta zama kyakkyawa. Wannan ya nuna mana cewa shari'ar musulunci wato ta bayyana cewa halar dai bayyane take, kuma kiyaye cin halar ɗin nan mutum ya tsaya gare shi shine kyautatuwan mutum, ya nisanci haram. Kuma wannan ya nuna mana nisantan abin da baka da tabbaga halaccin shi, baka tabbaga haramcin shi, shi ya tsaruwa da zama lahiya gare ka. Wannan zai kare ka daga fada ga sa'a ma Allah. Kamar yadda yake hadisin yana nuna mana kuma kamar yadda za ka kare mutuncinka, to ka yi ƙoƙari ka kare addininka haka nan. Yadda kake kare mutuncinka, baka son a ci ma mutunci, za ka yi ƙoƙari kare mutuncinka, to yi ƙoƙari ka kare addininka haka nan. Wannan hadisi yana nuna mana cewa kyautatuwan zuciya ta zama mai tsalki tsabtatatta, to shine kyautatuwan jiki. Idan ta ɓaci jikin ya ɓaci, kamar yadda hadisin ya yi bayani. Hadisin yana nuna mana cewa kowane mutum ya tsaya ga halalin shi, ya yi gaskiya a cikin rayuwar shi, wannan shi ke sa mujtama a yayi kyau, kowa ya zama na ƙwarai in kowa ya kiyaye haƙƙin shi, bai kutsa ma haram. Allah ya taimake mu. Hadisi na gaba shine hadisu sabi, hadisi na bakwai. An Abi Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala. An karɓo daga baban Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari, Allah shi kare yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce addinun nasiha, addini fa nasiha ne. Fa qulna liman, sai muka tambaye shi muka ce ya Rasulullah, addini nasiha ne gawa? Qala, sai ya ce lillah, addini nasiha ne ga Allah, wa li kitabihi, kuma nasiha ne ga littafin Allah, wa li rasulihi, kuma nasiha ne wato ga manzon Allah, wali a'immatil muslimina, kuma nasiha ne ga shugabanni musulmi, wa ammatihim, da kuma gama garin mutane waɗanda wato su ana shaye da su ne, ba su da shugabanci na malantaka ko na hukuma. Wannan hadisi yana gwada mana cewa wato manzo Allah yana bayyana mana haƙiƙanin abin da an musulunci, abin da yawan da yana bayyana mana cewa musulunci nasiha ne wato ga Allah. Nasihan musulunci ga Allah shine ikhlasu lillahi tabaraka wa ta'ala fi ta'atihi wa ittiba'i awamirihi, shine mutum yayi ikhlasi ga Allah cikin aikin shi, wajen yi mai da'a da bin shi da bin umarnin shi. Abinda an nasiha ga Qur'anin Allah wa shine ikhlasu liqur'anihi fi tadbiqi qawaninahu haythu la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Abinda an nasiha ga Qur'ani wato shine Mutum ya zama ya ɗabbaka dokokin da ainihin Ƙur'ani ya zo da shi, saboda Ƙur'ani a cikin shi babu ɓanna, ɓanna ba ta zo mishi gaba gare shi ko baya gare shi. Kenan in ka bi Ƙur'ani sau da ƙafa ka huta. Sannan mutum ya yi ikhlasi, abin da wato nasiha ga manzon Allah shine ka bi ainihin abin da ya zo da shi, ka bi sunnar shi, ka bi sunnar shi, ka yarda ka jayu ga duk abin da ya zo da shi, ka yarda ka yi aiki da shi, ka bi karantarwan shi wajen addini. Abin da an nasiha ga wulatul umur, shugabanni musulmi, shine wato ka zama mai huskantansu da nasiha. Idan kai malami ne kana tare da hukuma, to ka yi ƙoƙari ka nuna mata abin da daidai, ka nuna mata abin da ba daidai ba, ka nuna musu abin da adalci ga talakawa. Ku ji tsoron Allah, ku yi ma talakawanku wato adalci, kada ku yi zalunci. Ka riƙa nuna mai tunda kana da hanyar nuna ma mai iko in kana tare da shi. Shugaba ne kowane iri, sarki ne na wato na karaga, ko wani mai iko ne na zamani, in dai Allah sa kana tare da shi ya yarda da kai, to kai ƙoƙarin faɗa mai gaskiya. Wane ayi ƙoƙari ayi adalci wato ga ainihin talakawan da kake mulki. Ka sani misali, tunda kana da hanyar gaya mai in kun kaɗaita ba cikin mutane ba, wannan hukunci wato shi shugabanci wa nauyi ne, ana iya samun aljanna da shi, ana iya samun kuma a shiga wuta da shi. Abin da ka sa a shiga aljanna da shugabanci shine a yi adalci, a yi da'a, a yi wato a kyautata wato ga ainihin waɗanda ake bi, kada a kumtata musu. Wato wannan shi in mutum ya yi haka to sai adalcin shi ya kai shi aljanna. Ana shiga wuta ta hanyar shugabanci in ya zan ba adalci, ana kumtata wa mutane, ana kumtata ma mutane yadda an ka ga dama, mutum ya bi son zuciyan shi yayi abin da ya ga dama cikin talakawan shi, wannan na sa mutum ya tayi wuta. Ya kamata ko mutum yake yi ya tuna cewa zai tsaya gaban Allah wata rana, Allah zai tambaye shi rayuwarka da na baka mi kai a ciki. In ka an baka wani shugabanci ko da na gidanka ne, na aje mutum kaza ƙarƙashin ka, kai ne mai kula da su, ya kai zamna tare da su. To balanta na shugabanci na ƙasa ko shugabanci na wani yanki na ƙasa a ce kai ne shugaba, wajibi ne ga mutum ya yi ƙoƙarin adalci gwargwadon iyawashi, saboda Allah zai tambaye mu duk abin da mun ka aikata idan mun je lahira. Allah ya taimake mu. Saboda haka nasiha ko ga ainihin gama garin mutane shine a riƙa yi musu nasiha, ana karanta musu ku yi kaza ku bar kaza, Allah ya umarce ku ku yi kaza, Allah ya hana ku ku bar kaza, ku bari Allah ya hana. Kenan mumini na ƙwarai shine wanda yake gabatar da nasiha ga shugabannin da yake kusa gare su, don sai kana kusa ga wato shugaba ko wani mai iko ko wani sarki, kana kusa da shi ya yarda da kai, to yardan nan da ya yi da kai amana ce, wajibi ne ka faɗa mai abin da gaskiya in ka keɓanta da shi, ka ainihin riƙa bayi shawaran ya yi adalci cikin aikin shi, kada ya yi zalunci, ƙarshen zalunci ba da kyau. Ko yaushe ka riƙa kiran shi, ka riƙa gwada mai cewa ya yi alhairi don ya gamu da alhairi, ka tsoratar da shi ga abin da a sharri, saboda za a tsaye da mutum a tambaye shi. Gabatar da wannan nasiha ga wanda kake kusa gare shi mai iko, tun da yarda da shi shi yasa yarda da yayi da kai shi yasa ka je kusa gare, to amana shi tana bisa gare ka, ka faɗa mai gaskiya. Kuma kada kai don ya zan kana kusa ga wani shugaba mai iko ya zan kawai kullum kai buƙatar ka ayi ma, kullum kai buƙatar ka ayi ma, ba ka nuna mai cewa ya yi adalci cikin wanda yake mulki, ba ka gwada mai in ya yi kuskure wannan abu ran kaɗi kuskure ne. Ya kamata mutum ya zama kusancin kada mai iko, kada ya zan maslaha kaɗai ka sani, kai kana biɗan ayi ma ɗai ka sani, ba ka nuna mai ya yi hattara ya yi adalci. Wannan kuskure ne babba, har dai ga wanda yake da'iya. In mutum mai da'awa ne ya san addini, Allah sa wani sarki ya yarda shi yana kusa gare ko wani shugaba na zamani, to wajibi ne akan shi ya gaya mai gaskiya. In ya yi alhamdulillah, in bai yi ba ka gaya mai, kai ka hidda haƙƙi. Yana daga ladabi na musulunci nasiha ta zama wato cikin tafsasawa da haƙuri. Mai nasiha ya zama mai haƙuri. Kada nasiha in za a gaya mutum gaskiya ya yarda da kai, in mai iko ne ko ma ba mai iko ba ne, kaga yayi wani kuskure, to in ka keɓe shi da kai sai shi kana gaya mai wannan gaskiya, to ta hai shiga. Kada ka yi mai cikin mutane sai ya zama tozartawa. Wanda ya kau da kai ga nasiha ka kenan cikin mutane ne, ka yi ƙoƙari fariqihu fi gairi gababin, ka ware shi kuma kada ka nuna mai hushi. Ka yi ƙoƙari Bayyana mai gaskiya tsakani da Allah, an gyara kayanka, ba ashe mu raba ba ne, kuma mai gaya ma gaskiya masoyinka ne. In ka yi sa'a, ya udu ilaika asifan nadima, sai ya dawo ma ya saurare ka yana mai dana sani da bishire ma da ya yi can da. In ka yi sa'a, yuslihu Allahu min sha'anihi wa yahdi, sai Allah ya gyara al'amarin shi, Allah ya shiryar da shi ta dalilin gaskiya da ka gaya mai. Kenan wannan hadisi yana nuna mana cewa nasiha wajibi ce, kuma in mutum zai yi ta, yayi ta don Allah, ba don a bashi wani abu ba. Kuma wannan hadisi yana nuna mana cewa duk wanda ya ga wani abin ƙi, munkar, to wajibi ne ya yi abin da yake iyawa dangane da wannan munkar da ya gani. In yana iya hanawa da ƙarfin jikin shi, ya hana ƙarfin jikin shi ko ƙarfin ikon shi ko faɗi a shi nashi, ya hana. In bai iyawa hanawa da ƙarfin shi, to ya faɗa a shi. In ya faɗa a shi, shi ya ɗebe ga wuyan shi. In bai iya faɗa a shi ma, abin ya yi ƙarfin shi, in ya faɗa yana ganin abin zai iya zama mai wata fitina, to ya ƙi abin ga zuciyar shi. Shine mafi raunin imani, kamar yadda wani hadisin ya bayyana kenan. Sannan kuma hadisin yana nuna mana cewa wajibi ne ga duk wani malami da a kusa ga mai iko ya gaya mai gaskiya, ya gaya mai cewa ya yi adalci, ya ji tsoron Allah, ya sani za a tambaye shi wannan iko da aka bashi don Allah ne ya bashi, wata rana na zuwa wanda zai tsaida shi ya tambaye shi. Sannan nasiha ba a yinta da hushi ko ɓacin rai. Sannan shi mai nasiha, mai faɗin ku yi kaza, ku bar kaza, shi wajibi ne shi ma ya kiyaye abubuwan nan da yake cewa a bari ya bari, abubuwan da yake cewa a yi ya yi ƙoƙarin ya kwatanta yi, don su gane ba son su ɗai yake yi ba. Allah ya sa mu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.